Alhamdulillah, kamar yadda muka sha faɗa cewa shi sihiri hanyar karya shi sai an ci, sai an sha, sai an yi wanka, sai an yi turare, sannan uwa uba azkar. Azkar su ne a lamba ta farko wajen karya sihiri da samun tsarin jiki. Illa iyaka idan sihiri ya yi sihiri, azkar ɗin ma ba za ka iya ba. Ya sa maka kasala. Idan kai da safe ba za ka yi da yamma ba, in kai da yamma ba za ka yi da safe ba, in kai yau gobe ba za ka yi ba. To shi kuma azkar ba a yin sa irin wannan tsari. Da haka abin da ya sa ake rarime-rarimen nan dan ya zama azkar ɗin sun tsaya ko ana ha maza ha mata kullum sai ka aiwatar. To idan azkar suka tsaya, to sannan ne dafa'i zai tsaya wa mutum. To kamar yadda muke faɗa, idan mun faffaɗi nau'i na hanyoyin da za a bi a magance wata matsala, to mukan kuma kawo gudunmawa. Mukan ba da gudunmawa mu kawo aiki irin wannan. Na sani a wannan kafa mun ba da na hayaƙin, mun ba da na rubutun sha, to mun ba da na wanka, duka mun babbada don me? Don a samu a gudu tare a tsira tare don a fa'idantu. To a yau ma muna tafe da wani wato irin na sha ɗin kenan, wanda yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen karya asiri. Sai a bi ni da kyau don a fahimci al'amarin. Saboda ita matsalar mu gaba ɗaya, gaba ɗayanta ta tattara ne akan sihiri. Kuma sihiri, mun ce sihiri, ni ina nufin wato abin da ya shafi baki, kai abin da ya shafi jinnu ma, saboda duk suna da alaƙa ɗaya. Ko maita, kambun baka kenan, duka ni ne musu kallon abu ɗaya, duk da suna da ɗan bambanci kaɗan kaɗan. To amma dai kusan za ka samu duk suna da alaƙa da juna. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum. Za ka yi sallah raka'a biyu da niyyar warware duk sihirin da ke tattare da kai. Bayan ka idar, dama ka tanadi ruwa mai kyau. Saboda haka sai ka karanta mishi wannan ruwan Ayatul Kursi ƙafa 21. Ƙafa 21. Sai ka tofa wannan ruwan. Idan ka tofa, sai ka shanye rabi. Idan ka shanye rabi, rabin kuma sai ka shafe jikinka. Eh, rabin sai ka shafe jikinka. To bayan nan sai ka yi wuridin alam tara kaifa ƙafa bakwai. Sai ka yi wuridin idza zulzilatil ardu zilzalaha ƙafa uku. Amma duk sanda ka zo kalmar ashtata, suka ce sai ka maimaita sau 33. Sai ka cika sura. To sai ka yi kamun ƙafa da Allah da abubuwan da ka karanta kan duk abin da yake tattare da kai na sihiri ko jinnu ko kambun baka, Allah ya lalata shi, ya sa sababin tafiyarsa kenan.